Akwai wanda zai mutu fa, a zo a faɗi cewa ya mutu, amma wallahi ba za mu je sallah ba. Mutane da yawa suka mutu, a zo a gaya mu, a ce in je, ba ma in yi musu sallah ba, ni ba zan je masa sallah ba. Duk wanda ba mutumin kirki bai mutu, wallahi ba zan je sallarsa ba. Ba da wannan lokacin. Lokacin da yake raye a duniya ana wa'azi baya ji, ana ce a gyara baya gyarawa. Ya ɗauke mu duk aikin banza muke. Da haka shi ya mutu, irin irinsa irinsa su je su masa sallah, mu ba za mu masa sallah ba. Amma akwai wanda in ya mutu za ku bar komi naku, za a kulle shago, a rufe ofis, a rufe gida, kowa ya fito, kaga maza da mata, mata sun fito an cika saboda wane ya mutu. Ba komai ya ba su ba, halinsa ne ya jawo masa haka. Ku yi hali mai kyau, wallahi hali mai kyau babban jari ne. Kuma daidai lokacin da rayuwar nan ta zo ƙarshe, babu wani abin da za ka iya a ce za ka gyara saboda ka tuno da baya. A'a, ta riga ta zo ƙarshe, ka ci naka. In ka yi a yanzu shine man ka ce za ka jira sai ta zo ƙarshen ne ka yi, ba wanda in ta zo ƙarshe za ta masa alam ɗin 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 sai fara shiryawa. Haka ne kawai. Kuma in mutum ya kwanta jinya, kana tsammani in an yi jinya za ka tuba. Sai ka fara jinya sai ka ji buri yana zuwa maka, in na warke zan yi kaza, in na warke zan yi kaza. Ai duk yanda kake da kyakkyawan buri baka kai shi ba. Ya yi karatunsa na addini, ya yi karatunsa na zamani, daidai lokacin da da zai shirya yanzu ne zai ci moriyar abin da ya shuka. Ashe da yardar Allah sai a lahira ne zai girba. A nan duniyar bai da wani rabo mai yawa na abin da zai ci moriyar kwalin abin da ya karanta. Ashe kuna ta neman takardun, kuna ta neman kwalin, amma baka sani ba, a ran da ka karɓi kwalin ko kafin ka karɓa, za a sa kwalaye tsofi a danne a kanka da ganye a rufe ka, kowa ya watse tafiya barka. Ka je lahira kuma ba wanda zai tambaye ka certificate ɗinka, ka gama makaranta a ina, ka gama makaranta, ba wanda zai tambaye ka wannan. Ba abin da za a tambaye ka illa wane ne ubangijinka. A can harkar Allah kaɗai ake yi, sai harkar manzan Allah, sai harkar addinin musulunci. Kuma wallahi harkar da baka yi ba a nan duniya ba za ka yi ta a lahira ba. In a nan duniya baka yi harkar Allah ba, ba shi ne ya dame ka ba, wallahi ko a tambaye ka ba za ka ce Allah ba ne. Waye annabinka ba za ka iya faɗan sunansa ba in ba harkarsa kake yi ba. Ku dawo cikin harkar Allah, ku dawo cikin harkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu la. Ku koma zuwa ga ubangijinku, ku miƙa wuya zuwa ga ubangijinku. Sannan kuma kowa ya ɗauki izina da wa'azi akan ‘yan uwansa irin waɗannan da suka bar duniya. Idan mutum ya yi abu mai kyau, to mutane suna ta kuka, shi kuma yana dariya. Idan mutum ya yi mummuna, mutane suna dariya, shi kuma yana kuka. Ka yi abu mai kyau ta yadda kar ka maimaita kuka sau biyu. Ka yi kuka farko ran da za ka shigo duniya, kar ka sake kuka ran da za ka bar duniya, ka yi asara wallahi. Kuma kar a maimaita dariya a kanka. An yi dariya a kanka ran da aka haife ka, ana ta murna an haife ka, kar ka mutu kuma ana dariya fa. Ka juya abun. Ka shigo duniya kai kana kuka, mutane suna dariya, to ka koma lahira kai kana dariya, mutane suna kuka. In aka maimaita ba za ka ji daɗin ƙarshen ba. Yabna adama waladatka ummuka bakiya wannasu haulaka yadhakuna surura fahris ala amalin takunu idha bakaw fi yawmi mautika dahikan masrura. Allah Ubangiji ya kyauta ƙarshen mu.